Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To kamar yadda muke magana akan hulba, yadda take da amfaninnikanta, wanda na san mun ɗora bidiyo akan hulba, mun ƙara mun nuna yadda take, kuma mun faɗi wasu abubuwa game da ita, inda muka faɗi yadda take tana zuwa a gari, tana zuwa da 'ya'yanta, tana zuwa kuma a manta. Yawanci a haka aka fi samun hulba. Ita dai wannan aba da kuke gani a hannuna ita ake kira hulba. Wannan su ne 'ya'yan hulba, wanda idan kika je Islamic Center kika ce a baki 'ya'yan hulba, waɗannan za a baki. Kuma a yanda hulba take an santa da ɗaci. Duk inda kika ga hulba to za ki ga in kika ɗanɗana ko 'ya'yan nan yanzu wannan koya kika ɗanɗana su, so za ki ji suna da ɗaci. Sannan kuma su dama haka hulba take, tana da ɗaci ne sosai ita hulba. Duk inda take in aka ce wannan hulba ce za ki ji tana da ɗaci sosai. So wannan ita ce 'ya'yan hulba. Ana nan ana sai da su a Islamic Center sosai, wanda a bidiyon da ya gabata mun yi kawo hadisi na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa, ina ga hadisin Mu'az bin Jabal ne, yake cewa da kun san, da mutane sun san, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da mutane sun san irin amfaninnikan da hulba take yi, hulba da muka sani take yi, to da idan da an ce ku siye ta, kuɗin da za ku siye ta, kuɗin nan ya kai darajar za a ce gwal, kuɗin ya kai darajar da gwal za a siye ta, ma'ana ita hulban nan da gwal ake siyan ta, so da za ku siya inda kun san amfaninnikanta. Kun ga kenan tana da tasirin mahimmanci da tasirin da amfaninnika masu yawan gaske a tare da mu, wanda mu ne ba mu san su ba. Hakan ya sa muka ga ya kamata muna yin bidiyoyi akan yadda za ku na ganin abubuwan, sannan kuma kuna aikata shi a wannan channel tamu mai suna Kazimiya Herbal Medicines, wanda muke kawo muku shirye-shirye a cikinta na ganin yadda ake amfani da su da kuma ganin yadda kayayyakin aikin da ake amfani da su ki sarrafa ki haɗa magunguna suke. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je ga gundarin bidiyon kamar yadda muke yi. To kamar yadda muke magana, a ita wannan ita ce 'ya'yan hulba, kuma idan aka ɗanɗana suna da ɗaci. Na san a wannan channel tamu mai suna Mu Gyara Mata mun yi bidiyo akan yadda za a yi amfani da hulba a yi gyaran nono, gyaran gashi, matsaloli da yawa mun yi. Kun ganta dai hulba wannan ita ce, tana matsaloli sosai a jiki, musamman matsalolin ciwon mara, matsalolin mara, matsalolin sanyi da yawa. Ana haɗa sinadarai da ita a yi magani, kuma da yardan Allah in dai aka yi magani da ita ana jin daɗi sosai. So ita dai wannan hulbar a tashar mai suna Kazimiya Herbal Medicines, a tashar mai suna Mu Gyara Mata mun yi bidiyo akan yadda za a yi amfani da ita a yi gyaran nono. So kuma wasu da yawa sun mana magana akan ya musu, wasu kuma da yawa sun mana magana akan bai musu ba, wanda wani lokacin shi magani karɓa ne, tunda jiki kala-kala ne. Akwai wanda jikin shi za ku ga yana yawan jin sanyi, akwai kuma wanda jikin shi za ku ga yana yawan jin zafi, akwai wanda za ku ga jikin shi a bushe, akwai wanda kuma za ku ga jikin shi yana da ruwa sosai. To akwai bambancin magani, shi yasa yanayin jikinka shine yanayin yanda magani zai aiki a jikinka. So za mu yi magana ne akan yanda za a sarrafa wannan hulban a yi maganin gyaran nono. A wancan channel ɗin tamu ta Mu Gyara Mata mun yi bayani akan yanda za a yi amfani da 'ya'yanta, ma'ana yanda za ki shine idan kina so ki amfani da wannan hulban ki gyaran nono ɓangaren sha, ga wata hanya mai sauƙi. Yanda kuwa za ki shine idan kika samu wannan 'ya'yan hulban, in kika je Islamic Center, ko da misali abin da kika je bai da shi da yawa, ko da misali 500, wani gurin za ku ga har 300 ma mutum zai iya samun ta, wani gurin mutum a 200 ma zai iya samun ta. To mutum zai iya zuwa ya samu 'ya'yan hulban nan. Idan kika same ta, cokali ɗaya kike buƙata. Idan kika samu kamar cokali ɗaya, za ki samu kofi na shayi, za ki samu kofin shayi, sai ki samu ruwan ɗumi, sai ki zuba a ciki. Idan kika samu ruwan ɗumi ɗin nan, kika samu kofin shayin nan, sai ki ɗebi hulbar ki kamar cokali ɗaya babba, sai ki zuba a ciki. Idan kika zuba a cikin kofin shayin nan da ruwan nan, sai ki rufe shi. Za ki iya yi misali da magariba ko da daddare.
Za ki iya yi misali da magariba ko da daddare. Idan kika samu kofin shayinki, kika zuba ruwa kamar kofin shayi, kika zuba wannan 'ya'yan hulban kamar cokali ɗaya, sai ki bar shi, sai ki ɗan rufe kofin yanda ba wani abu da zai shiga, ba wani abu da zai faɗa. Sai ki samu guri mai kyau, sai ki ajiye wannan kofin. Kin ga kin zuba da ruwanki, ga kuma 'ya'yan hulbanki a ciki cokali ɗaya, sannan kuma gashi kin rufe gurin, sai ki bar shi da daddare. Idan kika bar shi da daddare, da safe idan kika tashi, kafin ki ci komai, kafin ki komai, idan kika tashi da safe kafin ki komai, sai ki ɗebi wannan, sai ki ɗauki wannan ruwan. Idan kika ɗauki wannan ruwan kika dawo da shi, sai ki gauraya shi, ki gauraya. Idan kika gauraya, za ki ga ruwan yayi kala kalan hulban nan. Idan kika ga yayi kalan kalan hulban nan da kika zuba, so sai ki samu abu, sai ki tace wannan ruwan. Idan kika tace wannan ruwan, so sai ki idan kika tace wannan ruwan, sai ki samu zumarki kamar cokali 2, sai ki ɗan zuba saboda ya ɗan zaƙi zaƙi, ɗacin ya ragu, saboda mun yi magana akan hulba tana da ɗaci sosai. Amma idan kika ɗan zuba zuman nan ko cokali 2 ne, za ki ji ɗacin ya ragu. In kika tashi kafin ki ci komai fa, kafin ki ci komai, idan kika tashi sai ki ɗauki wannan ruwan sai ki sha. Idan kika sha wannan ruwan, to kin gama da wannan matsalan, ai kin gama da wannan ranan, sai washe gari. Kin ga da daddare, idan kika tashi da daddare, zaki the same wannan procedure. Zaki samu wannan 'ya'yan hulban, ki samu ruwa a kofin nan naki, ki zuba 'ya'yan hulban nan cokali ɗaya a cikin wannan ruwan. Idan kika zuba 'ya'yan hulban nan cokali ɗaya a cikin wannan ruwan, sai ki bar shi ya kwana. Da safe in kin tashi ki haka. Dan Allah ki gwada yi kwana 7, za ki ga zai miki amfani sosai. Za ki ga nononki yana cikowa sosai, yana ƙara girma. Za ki idan ma mace shayarwa take, in dai ta yi amfani da shi, to idan Allah ta ga ta samu ruwan nono mai kyau, yanda jaririnta zai taso da lafiya, zai yi kyau sosai, jaririnta zai zama na ita ma a jikinta ta samu sauƙin wasu abubuwa da yawa a jikinta. Domin dan mun faɗa mun ce in kin yi amfani da wannan hulban zai miki gyaran nono, ba wai muna nufin iya wannan zai miki ba, zai miki wasu matsaloli daban. Amfaninnikan herbal kenan da ake cewa a yi amfani da su. Ba idan an ce misali wannan hulban in kika sha zai miki gyaran nono, ba wai iya gyaran nono zai miki ba. Domin wannan addini ne ya kawo mana shi. Duk abin da aka ce kuma addini ne ya kawo shi, yana da amfani. Sai ki roƙi Allah, "Allah, ina roƙonka ka bani kuɗi," sai ya baki haƙuri, ya baki 'ya'ya, ya baki miji na gari, ya baki waye. Kin ga ɗaga hannu kika yi, ke ga abin da kika roƙa ma, amma Allah da ke shi Gafurur Rahimu ne, sai ya miki wasu abubuwan ma. So shi yasa don haka kada ku yi wasa da wannan hulban. Gashi nan mun faɗi yadda za a yi mata. A yi in dai mace tana so ta yi maganin gyaran nono, za ta iya amfani da wannan hanyar da muka faɗa, wanda in dai kin yi amfani da wannan hanyar da muka faɗa, to da yardan Allah za ki ga kin samu sauƙi. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Kazimiya Herbal Medicine Center domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyon ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Sannan kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, gashi na ƙasa da jan rubutu, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.